I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan mako, wato ranar Asabar. Tabbas babban wasa kuma da za mu mai da hankali a kai shine karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Alhajin Allah, an yi ba ta kashi a wannan kara, an yi kare jini biri jini, a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tsira da wannan kofi gabaki ɗaya. Kuma ya tabbata cewar Hansi Flick har yanzu babu ƙungiyar da ta doke shi a wasan ƙarshe a kowane gasa gabaki ɗaya a tarihinsa na horas da 'yan wasa. Za mu dubi wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu insha Allahu, tare da hukunce-hukunce wanda ake ta ɗora alaman tambaya akai, kowane ɓangare yana ganin an ba wa ɗaya ɓangaren rinjaye. Duk dai muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani ƙwarai da gaske dangane da waɗannan hukunce-hukunce da jerin wato mai alƙalin wasa wanda ya alƙalanci wannan karawa yanke a daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka ɓarje gumi a wannan babban wasa da aka fafata ƙwarai da gaske a ƙasar Sifaniya. A ƙarshe dai Barcelona ta ɗauki kofi ta dangana da shi gida. Biki kawai ake a sansanin ƙungiyar a daidai lokacin da suka fara shirye-shiryen tunkaran wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Za mu dubi bayanai ɗaya bayan ɗaya da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske daga wannan wasa insha Allah, kafin kuma mu tsallake tare da duba na tsanaki dangane da karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, a daidai lokacin da Chelsea ko ta shiga matakin lissafin dangana gasar cin kofin zakaru bayan ta doke Everton ɗin da ci ɗaya tak mai ban haushi ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata. Za mu dubi bayanai daga karawar ƙungiyar ta Chelsea da Everton insha Allahu, kafin kuma mu dangana bayanai da muke ɗauke da su a wasanni da za a murza a ranar Lahadin nan, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Nottingham Forest, wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Za a shiga yaƙin neman ƙarin ƙungiya wanda za ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston ko ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, wanda kamar da ka sani Palace ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa da ci 3-0. Za mu dubi karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, kara wanda ake tunanin Liverpool za ta kammala girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan wasa ko shakka babu. Kafin kuma karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu AFC Bournemouth a filin wasa na Vitality a daidai wannan lokaci da ke ƙasar Ingila. Duk dai za mu ɗauki ɗaiɗaya waɗannan bayanai insha Allahu domin ganin cewa mun warware su ɗaya bayan ɗaya don mu kama maka cikakken bayani dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Kawai kasance tare da ni, ba ka da matsala ko na minti guda a daidai wannan gabar, duk da mun san yau muna tare da 'yan gudun hijira wanda fa tabbas ba za su fito domin kallon wannan faifan bidiyo ba ko shakka babu. Kasa Allah, ban so a je ƙarin lokaci ba a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, maganan gaskiya, saboda na san aiki zai dare idan har suka kuskura suka tafi wannan ƙarin lokacin. Haka aka tafi kuma wallahi da aka tashi a wasan har yanzu ƙarfe 2 ciki na ciwo yake. Tun da aka hura wusar an tashi a wannan wasan, billahi lazi ciki na ciwo har yanzu. Amma nake billahi azum in na kuskure ban yi bidiyon nan ba, za mu sa kafin wando da sassa daban-daban na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rufin asiri na kenan, zan lallaba an ga abin da zan iya. Yawa in na kuskure ya mun uzuri, billahi lazi ciki na ciwo ke kargaji murya na garau, ni kaɗai na san me nake ji a cikin cikina, billahi lazi. Amma shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba na tabbas sakonsa ya shigo, muna godiya 100%. Yake a lallaba a ƙara kaurin data kafin ranar Talata ko Laraba karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Nace to Allah ya kai mu. Baban Girdida na Barcelona tabbas sakonsa ya shigo, muna godiya 100%. Sai injiniya Abdurrahman wanda yake shi ba shi da ta cewa, ya ce ba shi da ta faɗa saboda ya san sun sha wuya a wannan kara ko shakka babu. Nura Wailara na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ko ba ruwansa, an riga dai an sha sakamako ya samu, shikenan magana ya riga da ya kare. Ya ce duk duniya babu ƙungiya irin Barcelona ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ya ce yanzu ka kun doke kuma wanda kuma wane ne yake gaban ku kun lashe kofi, ai shikenan magana ya riga da ya kare. Sai dai kuma a saurari shiri na gaba ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, karawarsu a gasar cin kofin La Liga tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Habu PC daga ƙasar Saudi Arabia tabbas sakonsa ya shigo mai nauyi bayan wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu mai nauyi da doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasan ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya.
Yanzu dai ya tabbata cewar ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe wannan gasa ta ƙara girgiza wannan kofi ko shakka babu. To wasa dai an buga shi, an kammala shi ƙwarai da gaske, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu abin da take so a yunkurinta na ganin ta lashe manyan kofuna guda uku a wannan kaka. Barcelona ta fara wannan wasa da kyau in ga maka, ta mamaye mintunan farko na wannan wasa. Ina cewa a wannan kakan ban taɓa ganin Real Madrid ta murza mintuna 30 zuwa 35 masu muni kamar mintuna 35 zuwa 30 na farkon wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba. Duk wannan kakan ban ga mintuna masu matuƙar muni da Real Madrid ta murza irin haka ba gaskiya. Bata riƙe ƙwallo ba, bata kai harin zira ƙwallo ba, bata yi komai da ƙwallo ba, kawai tara gida suka dukufa suka yi tukuru 100% suka hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona zira ƙwallo a raga. Kuma lissafin ya kai musu ba, kar ka ɗauka lissafin bai kai ba, a radin Allah baba mai furfura ya lissafo lissafinsa kuma ta kai masa, dan dama babban damuwarsa ya riga fahimci cewa a mintuna 45 na farko ko mintunan farko farko na wato kowane ɓangare na wannan wasa shine lokacin da Barcelona take binne ƙungiyarsa. Yake yadda mintuna 45 na farko, mintuna 45 na biyu ko da aka dawo sauya wasan Real Madrid ta yi ma gabaki ɗaya. Amma a mintuna 45 na farko maganar gaskiya shine dole mu jinjina wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na rawar da suka taka. Na gaya maka da suna zira ƙwallaye ma ta hanyar da ya dace kamar da muka sani, da sun riga sun zira ƙwallo ɗaya, biyu, uku tun kafin a tafi hutun rabin lokacin ma. A hakan Real Madrid ta yi ƙoƙarin tare gida ne, amma ka san ƙungiyar Hansi Flick dama ba a isa a taka mata birki ba idan aka zo ga matakin zira ƙwallo, duk ya duk sai sun taɓa zare ƙwarai da gaske kamar yadda muka san su a wannan kakan. Sun riƙe ƙwallo, sun mamaye wannan wasa gabaki ɗaya, sun yi ta kai harin zira ƙwallo, sun ɗauki ƙwallon an yi bani in bakan nan wuce tunaninka. Dan a wani mataki ba matakin riƙe ƙwallo an kai matakin 74 Barcelona take da shi na mamaye ƙwallo, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana da 27. Abin zai baka mamaki amma da gaskiya faru a wannan wasan billahi lazi. Mintuna 45 na farkon da wani da muke kallon da shi ke mun kai ai ko waɗannan mintuna 45 na farkon ma aka yi amfani da su sai an kori Ancelotti. Nace masa ai yanzu kam ba a tashi a wasan ba tukuna. Ka bari a tashi sai mu gani ya abin zai kasance. Duk da tun ana buga wasa kai tun farkon wasa, tun kafin ma a buga wasan na ce masa mataki na farko na shawo kan matsalolin Real Madrid shine a sallan baba mai furfura. Amma maganar gaskiya shine mintuna 45 na farko Barcelona ne ta mallaki waɗannan mintuna ƙwarai da gaske. Mutane suna korafi dangane da bugun da kase mai tsaron gida wato guda biyu da suke tunanin Barcelona ya kamata a ce ta samu a wannan kara a mintuna 45 na farko tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ƙwallon Pau Cubarsi da shi da ɗan wasa Dani Ceballos. Har yanzu ni ban ga wani bayani da ya warware shin menene ainihin abin da ya faru a wannan mataki ba. Dan duk sauran bugun da kai sai mai tsaron gidan da ake da alaman tambaya akai akwai bayanai da suka fito wanda an warware wannan bayani gabaki ɗaya ko shakka babu. Pau Cubarsi da shi da Dani Ceballos sun yi yaƙi ƙwarai da gaske a wannan ɓangare na wato ƙwallon da aka saro daga bugun kusurwa. Kuma abin da zai dame ka shine ƙwallon ta zo amma kuma alƙalin wasa bai ji ya duba wannan abu kuma na'urar VR bata kira shi je bincika ba. Shine mataki na farko ni inda nake da alamar tambaya ko shakka babu a wannan mintuna 45 na farkon. Har yanzu shiru kake ji. Amma ta Federico Valverde wanda mutane suke hayanan ya taɓa ƙwallo da hannunsa a daidai lokacin da yake kwanciya ƙasa lokacin da aka saro ƙwallo, wannan haka tsarin ƙwallo yake. A ko ina ne kowane doka da oda idan ka je ka bincika zaka ga a cikin doka da odan an rubuta maka idan ɗan wasa zai kwanta ko yake kwanciya ko kuma ya kwanta to dole ne hannunsa zai tafi tare da jikinsa. In ƙwallo ta taɓa hannunsa a wannan matakin da yake ƙoƙarin kwanciya babu maganar bugun da kai sai mai tsaron gida, babu maganar laifi kamar yadda waɗannan dokoki suka tabbatar. To ka ji ainihin abin da yasa alƙalin wasa bai ba da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da kuke tsammanin ya kamata a ce Barcelona ta samu ba. To abin da ya faru kenan wannan dai ta Pau Cubarsi shine har yanzu muke jira mu ji bayanai da za su warware shin wannan menene dalilin da yasa ba a ba da ita ba. Amma wannan har yanzu ni dai in ni ne zan ba da wannan bugun da kai sai tsaron gida saboda ƙwarai da gaske Dani Ceballos ya hana dan wasa Pau Cubarsi kaiwa ga matakin wannan ƙwallon wanda ta fito har ta bugi turke, wanda da Pau Cubarsi ya ƙara motsi yana iya zira wannan ƙwallon a raga cikin kwanciyar hankali a wuce wajen babu wani dogon hayaniya. To ni dai inda bayanai na suka tsaya kenan ƙwarai da gaske dangane da waɗannan hukunce-hukunce guda biyu ƙwarai da gaske a wannan kara da jerin ƙungiyar guda biyu suka yi. Shi kansa Carlo Ancelotti ya ce mintuna 45 farko mallakin Barcelona ne. Barcelona ɗan wasan da matashi Lamine Yamal ya yi lissafi mai kyau. Abin da zai dame ka shine ɗan wasa Jude Bellingham shi ne aka karɓi ƙwallo a hannunsa. Pau Cubarsi ne ga karɓo wannan ƙwallon ya ba da ita ga ɗan wasa Pedri. Pedri ya canja ƙwallon wa Lamine Yamal ya zo lissafin sa ya walanke ya wanke wanke ya jinkirta har Pedri ya iso kafin ya saka masa ƙwallon ya cinye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Babana ƙwallo ta cu a wannan wurin.
Ƙwallo ta ciwu, zallan zunzurutun iyawa ne. Kalli yanda ya juya kafan sai ta ci ƙwallon, shine abin da ma ni ya fi damuna. Juya kafan sai da ci ƙwallon, amma ka kalli yadda ta fita ta shiga zare a matakin da yake buƙata da kuma inda yake so wannan ƙwallon ta shiga gabaki ɗaya. Wallahi sai ka iya zaka yi wasu abubuwan da ƙwallo, zaka ɗauka wasa ne abin, zaka ɗauka wannan ma tsafi yake, amma zallan zunzurutun iyawa ne alhajin Allah, shine abin da Pedri ya gwada a wannan matakin. To abin da zai burge ka kuma, har ɗan wasa Pedri ya iso gaban akwatin yari na 18 ya buga wannan ƙwallon ya ci, Jude Bellingham bai zo ba. Jude Bellingham bai zo ba. Wannan kuma baka saka dora akan laifin alƙalin wasa ko wani abu, bayani ne wanda kai tsaye ba wanda zaka dora sai ɗan wasan. Ka kashe ƙwallo, ka tsaya kana tafiya, ka dawo ɗan wasan da ya karɓi ƙwallon kuke kusan mataki ɗaya tare da shi ya canjo ƙwallon ya iso, kai baka zo ba, haɓa Allah. Wannan kai tsaye laifin Jude Bellingham ne wannan ƙwallon da aka zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid alhajin Allah. Wanda wannan ya mai da ni ga matakin ƙorafe-ƙorafe da ake na 'yan wasan Arsenal sun fi Real Madrid gudu kilomita kaza, sun fi su gudun kilomita kaza. Ai in dai ba za ka sake jiki kai gudu a irin waɗannan wasannin ba, kai yaƙi tukuru ba, billahi lazi irin waɗannan abubuwa ne za su dinga faruwa da kai. To abin da Real Madrid ta yi kenan mintuna 45 na farko. Har yanzu da ƙwallon da suka kai wanda aka ɗan lissafa duk Jude Bellingham ɗin ne ya haɗo su guda biyu. Amma a wannan gurin kan ya kwafsa ya kwafsa, tunda ƙwallo ta shiga ragar Real Madrid, Lilo ta yi magana ƙwarai da gaske a wannan wasa. Kuma a wani mataki akwai ƙwallon da Vinicius Junior kamata a ce ya bar wa ɗan wasa, menene sunansa, Fran Garcia nan. Ya kamata shi ya san yana satar gida. Fran Garcia ya kamata ya bar ƙwallon ya shiga ya ɗauka. Ya je shiga ya kutse ya je samu bugun da ka sai matsayin gida na banza, alƙalin wasa ya ce akwai satar gida. Abin da ya kamata yake nan. To duk dai a cikin gwagwarmayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a mintuna 45 na farko duk waɗannan lissafe-lissafen suka kasance. To shi da kansa Hansi Flick ba ya ce mintuna 45 na biyu a wannan kara sun yi muni ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Alhajin Allah, ana saka ƙwallo a mintuna 45 na biyu da aka da Kylian Mbappe, wani Rodrigo babu abin da ya tsinana. Shi yasa na ga maka ni ne Fran Garcia zan saka ko ɗan wasa Arda Güler. Allah, Mbappe yana shiga wasan kawai ta sauya. Gaba ɗaya ya sauya wasan, ya sauya fasalin wasan, ya sauya akalar wasan gabaki ɗaya kai tsaye daga shigansa cikin wannan kara. Duk da in aka ce za a mai da hankali akan wai shi kaɗai ne wannan lissafin, ba ai wa sauran 'yan ƙwallon adalci ba, magana ta gaskiya. Amma ya tallafa ƙwarai da gaske yanayin wato tsoro da yake ba tawagar 'yan wasan baya na Barcelona, kuma sun san hatsarinsa na cewa komai yana iya faruwa a wannan wasa ƙwarai da gaske idan har Mbappe ya samu ƙwallo ya kuma samu dama, ko shakka babu. Daga nan kuma baba mai furfura lissafi mai kyau ya sako dan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid tare da Luka Modric Tattijo, wanda sun shigo ƙwarai da gaske duk sun taimaka Real Madrid. Malam, sai ga ƙwallo kawai suna shiga zare. Mbappe ya zira ƙwallo daga bugun tazara ƙwarai da gaske, ƙwallo mai kyau, wanda shine karo na farko a tarihin sa da ya zira bugun tazara kai tsaye a ragan abokan karawa. Kai tsaye bai taɓa zira ƙwallo a ragan abokan karawa ba sai a wannan wasa. Na ce to ruhin Real Madrid ya farfado, wanda duk ba mu ga wannan ba a mintuna 45 farko, harin zira ƙwallo, mamaye ƙwallo, ajiye ƙwallo, suka hana Barcelona yin komai ma a wannan kara gabaki ɗin ga maka na wannan ɗan takaitaccen lokaci. Haka suka ci gaba da matsi suna lallaba. In ka lura lokacin Barcelona ko riƙe ƙwallo ba sa su fito da shi ma, ai wannan personal from the back din kamar da Bature yake faɗa, akan ƙwallon tsakiyar fili, akwai ta kuma ga 'yan wasan gaba. Barcelona lissafin da ya kare gaba ki ɗaya. Shi kansa Hansi Flick sai da ya koma ya ɗauki allo da takarda, ko in ce ɗauki takarda da biro, ya koma bakin lissafi, suka yi ta nazari da mutanen da suke aiki tare da su kafin ya gano lissafin ya kamata ya canji, ya sako ɗan wasa Fermin Lopez saboda Dani Olmo ya gaji. Duk wannan lissafin sun yi shi ne saboda a shawo kan wasan, amma duk da haka ba su samu nasarar shawo kan wannan wasa ba. Aurelien Tchouameni ya ƙara ƙwallo ta biyu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na gaba. Daga wannan matakin da ce to yanzu lissafi ya kankama dan saura mintuna 12. Aurelien Tchouameni ya zira wannan ƙwallon. Minti 12 baka ji ni da kyau, saboda wannan bayanin ina yin sa ne dan ina so in kai kaina wani mataki domin ganin cewa na bayyana maka abin da ya sa Real Madrid ta yi rashin nasara a wannan karawa. Kana ji ai. To da aka yi wannan abin, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ƙara ƙwallo na biyu. Menene lissafin da ya rage? Sai ku koma gida ku tara wannan ƙwallon, ku koma lissafin ku na mintuna 45 na farko, ku hana Barcelona ƙara ƙwallo ta biyu. Abin da ya kamata fa kenan kai tsaye, wanda 'yan wasan su kansu gogewansu, matakin da suka kai a duniyar ƙwallo, wasannin da suka buga, ya kamata a ce sun san haka. Ya kamata ba sai mai horaswa ya tsayar da ku ya gaya muku ba. Akwai abin da Bature ke cewa game management, yanayin sanin yadda zaka tafiyar da wasa. To abin da Real Madrid kamata yi amfani da shi kenan a wannan matakin, ta riga ta lashe wannan wasan an gama.
Saura minti 12 ka zira ƙwallo, ka bari a warware ƙwallon. Abin da zai baka takaici shine ƙwallon da aka saro, ƙwallon da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wato wanda ɗan wasa Ferran Torres ya warware wannan ƙwallon. In ka lura, Antonio Rudiger ne shi kaɗai a wannan wurin. Sai mai tsaron raga Thibaut Courtois da ya fito. Ina yan ƙwallon suka je? Sun je ƙara ƙwallo saboda sun samu ganima, ganima ta samu, sun danne Barcelona za su yanka, dan sun gane cewar Barcelona ita ma za ta fito neman ƙwallo ne, domin ganin cewar ta warware wannan ƙwallo ta saka wasan lissafi ya daidaita ƙwarai da gaske. To gashi lissafi ya daidaita kuma kun gagara ƙara ƙwallo. Na gaya maka lissafin su ne gabaki ɗaya kwaɓe a wannan mintin duka. Bari in baka misali, ka kalli ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan ƙwallon da Jules Koundé zira. Wannan ƙwallon da Jules Koundé zira, daga nan 'yan wasan Hansi Flick kawai sun ɗauki aniyar yaƙi ne a wannan wasan. Sun fita da aniyar ganin cewa Real Madrid duk ya digirtsi bata ƙara ƙwallo ba. In ka lura, daga nan suka fara yaƙin ɗaukar duk ƙwallon da aka saro sai sun cire ta. Kowane ƙwallo akwai mutum biyu uku da suke bi su hana ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗaukan wannan ƙwallon ya wani abu da shi. Yaƙi kenan, haka ake sa zuciya idan aka zo ga matakin mintunan ƙarshe na wasa, kana so ka tsira da kofi. Na ga maka maganar gaskiya ne, wallahi 'yan wasan Hansi Flick sun ba da misalai da yawa yadda ƙungiyar da take neman lashe kofi duk ta ya kamata ta kasance tana ɗauke da waɗannan abubuwa, wanda duka Real Madrid ta nuna cewa ba ta da su ko na minti guda a wannan karawa. Sun yi faɗuwar guzuma a mintin da ya kamata ce sun tashi sun tsaya sun samar da sakamako, ba don kowa ba ma sai da mai horaswa Hansi Flick dan ya ban kwana da ƙungiya ko mai horaswa Carlo Ancelotti kafin dan ma ya ban kwana da Real Madrid akan mataki mai kyau ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya kenan a wannan lokacin, ko shakka babu, dangane da wannan wasa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kaga Arda Guler da kulle ke saka abinci, kaga da ya shiga cikin wannan karawa yanda ya sauya fasalin wasan, shi ma yake haɗa lissafi ta hanyar da ya dace. Wallahi tallahi, amma ba shi zai sa gobe ya ƙara saka shi ba. Matsalan Carlo Ancelotti kenan a cikin sassanin Real Madrid, ko shakka babu. Na ga maka kowa na da laifinsa, amma ba mai furfura yana da laifi shi ma ƙwarai da gaske, wanda laifuffukansa sai an samu an shawo kansu ne kafin a sauya lissafin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Amma magana ta gaskiya shine babban bakin ciki na ma ni shine ƙarin lokacin da aka tafi. Wallahi bana so. A duniyan ƙwallo ba abin da na tsana kaman ƙarin lokacin da maka. Shi yasa nake jin daɗi yanzu da ake nazari a gasar cin kofin zakaru za a cire ƙarin lokacin da yi. Ba shi da daɗi ƙwarai da gaske. To a mintuna 45 na biyun ma an samu hauragiya da aka yi dangane da maganar bugun da kai sai tsaron gida a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ferran Torres ana ta muhawarar cewar bugun da kai sai mai tsaron gida dan wasa Antonio Rudiger ya kwashe shi, ya kamata a ba da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. To alƙalin wasa a tattauna da suka yi da Ferran Torres bayan wannan abu ya faru ya ga masa tabbas ya ga taɓa shi, amma shi alƙalin wasan bai gamsu wannan ya kamata a ba da ta matsayin bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare, hukunci a hannun alƙalin wasa ga abin da ya faɗa, sai a jefa bayani a kwandon shara. Dan ba abin da zai sa wannan abin ya canja, sai dai ka ce ya cancanta hayaniya kaza kaza, amma duk cancantar kai da kake gani in shi wanda aikinsa ne bai gamsu ba, magana ya riga da ya ƙare kawai. Magana ya ƙare, bai gamsu ba, bai gamsu ba, bai gamsu ba. Sai Rafinha, wanda shi da aka ma yi hayaniya aka gama, alƙalin wasa da ya bashi katin gargaɗi ce masa shi ai bai gaya masa bugun da ka sai mai tsaron gida ba ne, wanda daga mintin farko da na kalli wannan abin da ya faru tsakaninsa da Raul Asensio na ce ba ma bugun da ka sai mai tsaron gida ba ne kai tsaye. Kaga duk wani kuskure an jefa shi a kwandon shara kenan. Mintuna 45 na biyu karawa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Wai Carlo Ancelotti ya ce wai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi dukkan abin da za ta iya domin ganin cewa ta samu nasara a wannan wasa. Ba zai iya zagin 'yan wasansa ba saboda sun yi iya abin da za su yi. Na ce a'a, ba ku iya abin da za ku yi ba. Abin da za ku shine a ƙarshen wannan wasan ku riƙe wannan wasa ku tsira da shi, shine abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci, kuma kun gagara. Don haka ba ku yi abin da ya dace ba kuma ba ku yi abin da za ku iya ba a daidai wannan gabar. Maganan gaskiya shine ƙarin mintuna da aka tafi tabbas na yi tunanin tawagar 'yan wasan Barcelona sun ji jiki. Amma na ƙara tunani na ce to su ma Real Madrid ɗin ai sun ji jiki, saboda kankan ake tafiya, yawan wasannin duka iri ɗaya ne. Daga yanzu ne wasannin za su bambanta saboda ƙungiyar ta Barcelona za ta shiga wasan kusa na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. In har Barcelona ta kai wasan ƙarshe na gasar zakaru ma bambancin wasannin gabaki ɗaya guda uku ne kacal. Yawan wasanninsa a gasar La Liga ɗaya ne, yawan wasanninsu yanzu haka a gasar zakaru ɗaya ne, yawan wasanninsu a gasar Copa del Rey ɗaya ne. Real Madrid dai ta je gasar cin kofin menene sunan sama Intercontinental Cup ɗin da suka buga a ƙarshen shekara. To su sun je sun buga ƙarin wasa ɗaya ma a wannan matakin. Na ce to tabbas riga za ta ƙara jikewa ne kawai. Haka aka ci gaba da tafi ana fafata wannan wasa, wanda tabbas jerin ƙungiyoyin guda biyu sun ci gaba da yaƙi domin ganin cewa sun samu nasarar girgiza wannan kofi. Amma a ƙarshe ƙwallo guda ɗaya tak da Jules Kounde ya samu. Malam Jules Kounde ya taɓa zare a wannan wurin, ina gaya maka. Ƙwallo ta cuku shakka babu. In ka lura kuma kuskure dama ba a zira ƙwallo sai an yi kuskure yayi.
Dan wasa menene sunansa ne ma Brahim Diaz, Balaraban nan na ƙasar Morocco, shine kwafsa maganan gaskiya. Luka Modric ya ganka lissafa kullu baka, sai ka matso ka ɗauki ƙwallo tunda kaga akwai mai zuwa, shi kuma sai ya ja baya. Yana ɗaukan ƙwallon, nace wanda muke kallo da shi magana ya riga da ya kare. Ai ko Jules Kounde ya taɓa zare kawai shikenan. Nace to ka gani kuskure ne kuka kuma gagarumin kuskure a lokaci mai matuƙar muhimmanci. Nace masa dama ni ba san bugun da kasi mai tsaron gida nake ba, to Allah tashi ya ishe ni haka. Yau akwai aiki a gabana, jan aiki ce ya sani, kuma gashi dare yayi. To shine ne, amma Jules Kounde ya taɓa zare alajin Allah, kuma tawagar Hansi Flick sun samu nasarar girgiza wannan kofi ko shakka babu. Daga murnar da suka yi, kasancewar magana ya riga ya kare, wannan wasa an riga an kammala ta. Ka dubi irin yaƙin da suka saka a cikin filin wasa, ka dubi yanda suka dage suka fafata, duk wani ƙwallon an buga mutum biyu uku suna nan domin ganin cewa duka dan su tsira da wannan abin shine kawai damuwarsu. Vinicius Junior ya kai hare-hare wanda dole a jinjina mai tsaron raga Szczesny na Barcelona, ya ceci Barcelona 100% a wannan karawa. Lokacin da yake ta tura ƙwallaye nace dama haka aka san tawaga. Kowa ya ba da gudumawarsa, musamman irin wannan wasa da ka san zaka tunkari ƙungiya ne mai nauyi wanda za ta baka matsaloli iri-iri daban-daban. Kowa sai ya fito da iyakar iyawansa ya nuna a cikin irin waɗannan wasannin kafin ƙungiya ta samu nasarar lashe kofi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amma lalan tambaye ku, ni menene hayaniyan da menene sunansa ne ma Antonio Rudiger da shi da Vinicius Junior suke tiya bakin layi, hayaniyan na menene ka? Hayaniyan menene? Saboda an tura fuskar Eric Garcia kuma an ba da laifi wanda tabbas haka abin ya faru, shine suke ta wannan zage-zage. Rudiger yana abu kamar zai je da ki alƙalin wasa. Nace me haka? A maganar gaskiya dai me haka? Haba da Allah, haba ku ba ku ga gunyan ƙwallo ne fa, bai kamata kuna haka ba gaskiya, bai kamata ba. Su Vinicius Junior ka san da aka tashi a wasan ba alƙalin wasa ya raban jan kati ba. Na ga maka an raba jan kati, Vinicius Junior an bashi jan kati, Antonio Rudiger an bashi jan kati, ka gani tun kafin a tashi wasan. Jude Bellingham ma an bashi kati shida, Lucas Vazquez duka na ƙungiyar ta Real Madrid duk jaja alƙalin wasan ya daga musu domin ganin cewa sun yi ban kwana da wannan wato gasa da jan kati gabaki ɗaya kenan a daidai wannan lokaci. Yace to lissafi ne dai abubuwan zai a hankali. Ɗan wasan Real Madrid sun rasa lissafin, sun rasa kansu. Wai an ci a ɗakin canja kayan sama a hutun rabin lokaci sun ji takaici kuma sun nuna ɓacin ransu na cewa babu yadda za a yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta dinga jin komai a wannan kakan. Nace ai kun mai da martani ta hanyar da ya dace. Tun da gashi kun kasa sakamakon saura kiris kuka je kuka jefa komai a kwandon shara, Ferran Torres ya warware wannan ƙwallon. An tafi kuna jan gab, kuna jan wannan wasan. Abin da na ga Buhari Lawan kenan. Nace masa abin da ya kamata ku kenan a wannan mintin ku dage ku tsira da wannan wasan kawai shikenan, magana ya riga da ya kare. Kuka je ku sallamar shikenan kun tafi zira ƙwallo an bar Rudiger. Rudiger yanzu da ko ina daure daure ne a jikinsa, ya zama kaman goro. Tsabaragen ya tsufa, mintuna sun masa yawa, ba za a sayan ƙwallo ba a Real Madrid na ga maka. Billahi lazi ka duba ya daura kafan dama, ya daura kafan hagu, duk shi kadai raunuka ne. Mintuna sun yi yawa, ya huta, babu wanda za a saka domin ya cike gurbinsa. Kuma a hakan ana ce maka ana nazari ba a gama yanke hukunci ba za a sayi 'yan wasan baya ko ba za a saya ba. Allah ya sauke. In an kori Carlo Ancelotti, ina ga mutum na gaba da ya kamata a kora Florentino Perez tsakani da Allah. Ya kamata shi ma ya san inda dare masa kawai, saboda ba wai yana kai wannan ƙungiya mataki na gaba ba ne shi ma yanzu gaskiya. Ya riga zuciyarsa ya riga mutu, kamar baya san Madrid ne yanzu ko me ne yake damun sa oho. Kuɗi akwai su a hiddo su a kashe a sayan ƙwallo abu ya gagara. To shine dai babu mai fafura kan kwanansa ya riga da ya kare daga wannan rashin nasara, amma dai akalla ko ba komai Barcelona bata samu wasan da sauƙi kamar da suka yi tsammani ba. 'Yan wasan Real Madrid sun saka yaƙi, sun sa zuciya, an kai ruwa rana, kuma a ƙarshe an riga an fi ƙarfin su ne. Amma abin da aka yi ta tsammani shine za a wa Real Madrid bugun kyalli, za a mai da madara ta zama gasara, duk wannan abin da aka yi tsammani kenan. Amma a ƙarshe abin ya kare. Tabbas tawagar 'yan wasan Real Madrid sun saka yaƙi, kuma kurakuran da suka tafka shine abin da ya jama suka rasa wannan wasa gabaki ɗaya na ga maka. Maganar gaskiya shine ya kamata mu mai da hankali yanzu akan ɓangaren Barcelona, su kan yabo ya kamata musu duk da sun rasa lissafin su a mintuna 45 da biyu. Su ma sun sake jiki ne ba. Maganar gaskiya sake jikinsu kawai suka suna tsammanin ai yanzu kam ƙarishe wasan kawai za mu yi, za mu ci gaba da zira musu ƙwallaye ne da muka saba. Amma a ci a kakan wasa guda ƙungiya guda ɗaya wanda ta kasance ita ce babbar abokiyar hamayyarka da zira maka ƙwallo 12 a wasa uku, ai da yawa. Kuma hakan akwai wasa ɗaya da ke jira. Maganar Lamine Yamal ya ce wai za su iya zira musu ƙwallo ɗaya, za su iya zira musu ƙwallo biyu, za su iya zira musu ƙwallo, amma duk wannan ba damuwa ba ne. Amma abin da yake so sani shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba za ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakan ba. Da ce yanzu kan zaka faɗa saboda lissafin kaka kawo shi ma ba tallafin zira ƙwallo biyu bayar fa. Tallafin zira ƙwallo biyu bayar wallahi yayi ƙoƙari, duk da ya ji ya shafa wani abu akan sa mallan yayi wani iri sai a hankali kawai dai an lallaba wasan ne an tashi shikenan. Shi ma bai ya gaji wallahi ya gaji. Maganar Muhammad Marwan ne ce ba za su bar su tafi wasan kusa da na ƙarshe cikin kwanciyar hankali ba sai a gaji. Wai dama haka ake.
Ya kaki dama ku dage kawai, kuna son ku ci manyan kofuna sai ku ƙara dagewa. Bari ka ji bayanin Pau Cubarsi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yace su sun yi yaƙi, ya ce sai da suka saka jiki domin ganin cewa sun yaƙi har mintin ƙarshe na wannan wasa. Ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kowa ga irin yaƙin da ta yi, kuma sun shirya domin ganin cewa duk ya digirin a kodayaushe sun ba da wannan yaƙi, kuma kamar da suka ci riba a wannan karan za su dage don su dinga ci riba kullum. To wannan yaƙi shine abin da Madrid ta rasa ƙarshen wannan wasa, kuma kaga Barcelona ta kawo shi. Maganar gaskiya kenan. Hansi Flick yanzu maganar da muke shine wasanni 8 na ƙarshe ba a doke shi ba ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Maganar gaskiya shine Hansi Flick ya bayyana cewa tawagar 'yan wasansa suna iya bikin murnar lashe wannan kofi, amma na rana guda tak, ranar Asabar da aka gama wannan wasa shikenan magana ya riga da ya ƙare. Kuma kaga wannan kofi ya tabbatar da cewa yaƙin su na neman lashe kofuna guda uku a wannan kakan zama daram dam. Tana nan, lissafin yana nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko in ce Barcelona ka ji ba. Lissafin yana nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na lashe waɗannan kofuna guda uku. Bayan yanzu ya tabbata cewa ta ƙara ci gaba da zama a mataki daram na ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe wannan gasa na cin kofin Copa del Rey. Dan ka sani tana da 31 dama. In ka ƙara da wannan magana ake ta kofuna manya-manya a gasar cin kofin Copa del Rey ɗin guda 32 da ƙungiyar ta lashe a shekarun da suka gabata, ko shakka babu ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe wannan gasa, ko shakka babu. Hansi Flick ba wani dogon bayani ba, kawai ya jinjina wa tawagar ɗan wasansa ne, inda ya bayyana cewa yana alfahari da gudumar da jerin ɗan wasansa suka bayar a wannan karawa, yana alfahari da tawagar ɗan wasansa gabaki ɗaya. Ya bayyana cewa tabbas 'yan wasansa sai ya ji daɗin irin yaƙin da suka saka a cikin filin wasa domin ganin cewa a ƙarshe sun tsira da wannan kofi gabaki ɗaya, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewar ƙwarai da gaske na alfahari da tawagar 'yan wasansa, kuma ya gane cewar 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, masu horas da ƙungiyar, magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya sun cancanci lashe wannan kofi da ƙungiyar ta Barcelona ta yi domin ganin cewa sun ba su wani kyauta a wannan kakan na irin aiki tukuru da kowane ɓangare suke domin ganin cewa an cimma nasarori a cikin wannan kakan. Hansi Flick ya bayyana cewa wannan kara ƙungiyarsa ta Barcelona ta ƙara dawowa, kuma ya ji daɗin wannan dawowa da aka yi comeback a turanci remontada. Ya ce sun ƙara dawowa sun kuma doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasa da suka fafata. Sun sake jiki ne mintuna 45 na biyu Real Madrid ta shammace su. Da wasan ta tafi ta tafi kuma shikenan suka gane sai sun tashi sun tsaya, sai suka tashi suka tsaya. Aka kawo yaki, tashin hankali, hauragiya, komai da komai suka hada suka tsinci kansu a matakin girgiza wannan kofi a ƙarshe gabaki ɗaya. Bukatar su ta biya, sun ci riban aikin da suka ko shakka babu. Yaki a wannan matakin yana da matuƙar amfani, kuma magana ta gaskiya shine yanzu ba jiki ba ne yake ƙwallo saboda an gaji, zuciya ne take buga ƙwallo, kuma shine abin da ya lashe Barcelona wannan kofi ko shakka babu. An tashi na ga Szczesny shi da Araujo sun girgiza kofin, ana ta biki kafin a shiga shirin tunkaran wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Ba ma lokacin bikin ne a cikin sansanin Barcelona yanzu in ga maka, saboda akwai wasanni masu muhimmanci da ke tafi a gaban su. Gasar La Liga dai wasa ne mai sauƙi, Real Valladolid gidan bikin Barcelona ne, wasansa na farko ma bakwai suka ci su dai. To Inter ne dai inda rikicin sa yake yanzu, amma bara mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance musamman a gasar cin kofin La Liga, inda fa jerin ƙungiyoyin guda biyu za su ƙara haɗuwa kuma dun a wato gasar cin kofin La Liga domin a ƙara ɓarje gumi ko shakka babu. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, Chelsea ba ta yi gagarumin kamu ina ga maka, ta tsinci kanta a matakin da take tsintsintan kanta musamman bayan wasa da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton da ci ɗaya tak mai ban haushi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda nasarar ai ya sa sun ƙara zakuɗawa ne yanzu, ka gane sun ɗan ƙara motsi ne, sun tsinci kansu a mataki na ina, mataki na biyar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda wannan matakin kai tsaye ko yanzu aka kammala kakan wasa sun samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru wato kai tsaye kamar yadda ka sani jerin ƙungiyoyi biyar ne daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tun yanzu Newcastle bayan dukan da ta yi Ipswich Town tana da mata maki 62. City bayan nasarar da ta samu a wato tsakiyar mako akan Aston Villa makin ta 61 a mataki na wato huɗu, ko in ce mataki na huɗu yayi ƙwarai da gaske a wannan teburi. Newcastle ce a mataki na uku, ƙungiyar ƙwallon gaba ta City a mataki na huɗu, ga kuma Chelsea a mataki na biyar da maki 60 bayan wannan nasarar da suka samu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nottingham Forest tana da kwanton wasa a hannunta, ita kuma tana da maki 60. Haka idan ta samu nasara za ta zarce duka waɗannan jerin ƙungiyoyi zuwa ga maki 63, amma za ta tunkari Brentford ne. To kaga tabbas sai sun ƙara zauyawa su ma sun yi lissafi da kyau kafin su mai da hankali kan yadda za su tunkari waɗannan wasanni. Amma Chelsea Ta samu nasara a wannan karawa, wanda hakan ya mai da ita ga mataki na biyar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nicholas Jackson ya taɓa zare karo na farko a shekara ta 2025. Wata 4 da rabi Jackson bai sha ƙwallo ba a wannan shekara, sai wannan lokaci da ɗan wasan ya samu wannan nasara. Kuma kaga ɗan wasan Chelsea ba sun taka rawa ba, maganan gaskiya. Mai tsaron ragansu Robert Sanchez da kullum shi ake zagi, Robert Sanchez ya taka rawa in ga maka na gani in faɗa wannan wasa. Ya tura ƙwallaye bila adadin domin ganin cewa duka ya ceci ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea, musamman ƙwallon bitan nan da shi da McNeil a radon Allah, wannan ma kaɗai ya tabbatar da cewar mai tsaron ragan ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan kara. Duk da bayan hutun rabin lokaci Chelsea ta ɗan kashe kan wasan ne ta kwantar da shi, amma kafin sannan Jackson ya taɓa zare na ga maka. Yanda ɗan wasa Trevor Chalobah ya karɓi wannan ƙwallon, Enzo Fernandez ya bashi, ya juya ya ɗauki ƙwallon kai tsaye. In ka tambaye ni ma zan ce maka anya wannan shine ɗan wasan da ake cewa yana gwagwarmaya da menene za a ce ƙwarin gwiwa, saboda ba ya kwana biyu bai taɓa zare ba kuwa. Ha ba malam, ƙwallo ta ci wallahi, ƙwallo ta ci. Shi kansa kaga irin murnar da ya kasan tabbas ya damu domin ganin cewa ya zara wannan ƙwallo ya ka ƙarshen wannan dogon lokaci da ɗauka bai taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a cikin zare ba. Romeo Lavia ina ɗaya daga cikin 'yan wasan da su ne kashin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ban tashi yadda da bayanin mai horaswa Enzo Maresca ba na cewar lokacin da aka samu ɗan wasa Romeo Lavia shi da Reece James da lafiyansu kalau a cikin sansanin Chelsea, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana taka rawar gani kuma tana kasancewa wata ƙungiya ne daban ba, sai da na kalli wannan wasan. Romeo Lavia ɗan ƙwallo ne alhajin Allah. Moises Caicedo jan wuya ne. Da a ce Lavia zai lafiya kaɗa su shi da Caicedo, Allah za a sha rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma Lavia ba lafiya. Shine inda babban matsalar take. Shi kuma Caicedo lafiya ne da shi kaman jaki, ina ga maka. Aiki kawai tukuru yake a cikin sansanin ƙungiyar da ana bada aran kafa, ai da mutane da yawa sun ba lafiyan nan kafan su, ya amfani da kwakwalwarsa ya taimaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A matakin da ake jinjina Nicholas Jackson saboda taɓa zare da yi wanda ya sha zagi ƙwarai da gaske a kwanakin baya bayan nan, a matakin da ake jinjina mai tsaron raga Robert Sanchez wanda shi ma karɓi rabonsa na zagin dan ya kokkofsa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A wannan matakin ne zan jaddada maka cewar fa har yanzu gaskiya Cole Palmer shiru kawai kake ji. A shiru kake ji wallahi. Cole Palmer ba kanta na ga maka bai taɓa zare ba har yanzu da muke magana da kai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Magana ta gaskiya shine a wannan kara bai ma kai har yanzu da ƙwallo ba ko guda ɗaya. Kuma yawan ƙwallo da ya taɓa a gaban akwatin yari na 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton yawan ƙwallo ne irin wanda me sunansa Levi Colwill ya taɓa cikin sansanin Chelsea a wannan mataki ko shakka babu. Maganan ta gaskiya a wannan mataki shine dan wasa Cole Palmer babu tallafin zira ƙwallo, babu ƙwallo da ya zira a wasanni 14 daga cikin 16 da suka gabata. Duk da wannan kakar ƙwarai da gaske gudunmawar ƙwallo da ya ba Chelsea guda 22 ne, wanda in kai jimilla kenan ƙwallaye da zira da kuma tallafin zira ƙwallo da ya ba da. Amma fa maganan gaskiya shine ƙwarin gwiwa babu ita kwata-kwata a tattare da lamarin dan wasa menene sunansa Cole Palmer a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Maresca ya ce yana fatan nan ba da jima ba Cole Palmer zai da matakin zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ni kaɗai ina zaune na ce, amma maganan gaskiya shine yanzu idan muka tare mai horaswa Enzo Maresca muka tambaye shi shin ya za a yi dan wasa Cole Palmer ya shawo kan wannan matsalar da yake fuskanta na rashin zira ƙwallo a rana, bai sani ba. Da gaske bai sani ba. Magana ta gaskiya kenan a cikin sansanin wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, saboda shi ma ba gogagge ba ne, yanzu ne ke ƙoƙarin koyon aikin, bai ma sanya zai da dan wasan ba, tunda ya ce matsalar ai ba wai na salo da suke amfani da shi ko dabaran wasa ba ne, ya ce lissafi ne da ke cikin kan dan wasan. Sai ka zauna da shi ku tattauna, ka tallafa masa. Da gogaggen mai horaswa ne na gaya maka zai sarrafa abin ya tafiyar da shi ta hanyar da ya dace. Sama da kwana 100, sama da mintuna 1000 da wani abu baka zira ƙwallo ba, alhajin Allah, haba Alaji, abin ya maka yawa, abin ya ma yawa dan wasa Cole Palmer a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma dai yanzu abu mafi muhimmanci yanzu shine ba wai wani ya zira ƙwallo kowa, damuwarsu shine nasara. Kuma sun same shi daga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wanda wannan nasara kamar ya faɗa ya sa su a mataki mai kyau a yaƙin su na neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma Chelsea ta tsinci kanta a mataki mai kyau ƙwarai da gaske a wannan yaƙi da suke na neman tikitin gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Tunda ka san shi kansa Enzo Maresca ce in suka samu tikitin dangana gasar zakaru har 'yan wasan da zai ce fano sai ya sauya su gabaki ɗaya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Hakuri ba za ku yi, billahi lazi na ga maka ciki na ciwo yake da gaske.
A duk ƙoƙari na ne kawai ma da naci na yasa nake na haƙura nake yin bidiyon nan wallahi. Billahi lazi. Amma dai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, mu ɗan yi shawagi a City, mu ɗan taɓa Liverpool, ko mu karkare ta a birnin Manchester, shikenan. Dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ƙarfe 4:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest, wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru. Kaga yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta yi dukan wani kama wa Aston Villa, sun kore su yanzu a gasar cin kofin FA gabaki ɗaya 3-0. Gashi ƙwallayen ƙwallaye ne na gani in faɗa an gaya maka, musamman ƙwallaye guda biyu na farko da ɗan wasa menene sunansa Ebere Eze ya zira wannan ƙwallon da shi da Ismaila Sarr. Babana an ci ƙwallaye a wurin ban na ga maka. Billahi lazi ƙwallaye sun ci ƙwarai da gaske, ƙwallayen da za su iya kai ka wasan ƙarshe na kowane gasa sosai ma kuwa. Bayan nan Aston Villa ta gagara komai, shikenan aka kore su daga wannan gasa. To yanzu haka City tana yaƙi ne tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest domin a samu ƙungiya guda ɗaya wanda za ta lashe wannan kofi a ƙarshe in ta dangana wasan kusa da na ƙarshe ko ta dangana wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Crystal Palace ɗin a daidai wannan lokaci. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, idan ka lura a kwanakin baya bayan nan ya sauya fasalinsa gabaki ɗaya, ya sauya dabararsa gabaki ɗaya, ya sauya lissafinsa duka duka. Duk dan me? Domin ganin cewar ƙungiyarsa ta zo kan da duk wani lissafi da ake buƙata a ƙarshen wannan kakan. To menene lissafin? Ta samu tikitin gasar zakaru, ta samu nasarar lashe wani kofi akalla. Dan yanzu in ka dubi yadda suke tunkaran wasanni, zaka ga ba wai City da ka sani ba ne, a suna zuwa ne wasa su lissafa su ga menene abin da ake buƙata a wasa, sai su sauya kansu koma ga wannan matakin. Ba wai suna buga ainihin abin da shi Pep yake so a buga ba ne, a ba wai wani ƙwallo mai kyau suke buga ba in ka lura fa, kawai hayin rijiya suke sanyi daga da baya kullum, saboda ya gane ƴan wasan da yake da shi ba ƴan wasa ba ne wanda za su iya masa wannan yaƙi kullum. Kuma tana aiki, albishirinka tana aiki. Yawa, dan na ga maka tun lokacin da Pep ya gane wannan lissafin gabaki ɗaya, ya sauya lissafin sa duka daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth zuwa yanzu wasanni guda shida ya buga ya lashe biyar gabaki ɗaya cikin ga maka. Suna tsallake rijiya da baya kullum, suna tsallake rijiya da baya kullum, suna kawo ga matakin da suke buƙata, suna samun nasarori. Kamar yadda ka gani karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, abin da suke kenan su yanzu. Yawwa, su samu nasara kawai shine inda babban damuwar su yake a daidai wannan lokaci a wannan kakan wasan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kunnen dokin da suka yi guda ɗaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tawagar mai horaswa Ruben Amorim su ne suka sauya musu lissafi, suka daidaita kansu, suka zai zama na cewar ba su bari sun tsira da nasara a wannan kara ba. Duk da wasan bai daɗi ba, wasan da ya yi wani iri, wani ya yi wani iri gaba kamar Man City da muka sani da Manchester United ɗin da muke tsammani za mu gani ba ne kamar yadda muka saba gani a shekarun da suka gabata ba. Amma dai rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da shi da Rodri ne ɗan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or, duk sun da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ko in ce Manchester City kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotanni sun ce sun dawo, duk da mai horaswa Pep Guardiola bai ba mu tabbaci ba, amma rahotanni daga majiya mai tushe sun ce jerin 'yan wasan guda biyu sun da atisayen City kai tsaye, kuma ana sa ran cewa shi kam Erling Braut Haaland kafin ƙarshen wannan kakan ma zai dawo domin a ci gaba da fafata wasanni da shi. Bari dai mu zuba ido mu ga wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Nottingham Forest. Amma magana ta gaskiya shine yanzu za mu bar ƙungiyar mu je sansanin Liverpool, nan ma mu ɗan yi hauragiyar mu je Man U kawai shikenan mu tafi gida. Kaji ciki na yana ciwon gama wallahi. Magana ake ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Karfe 4:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine daidai lokacin da jerin ƙungiyoyi guda biyu Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham za su fafata wasa a filin wasa na Anfield. Wasan da ake tunanin shine zai kasance lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin za ta yi bikin lashe wannan kofi ƙwarai da gaske. Lokaci na ƙarshe da suka lashe wannan kofi, lokacin an jirga an kulle mutane, babu magoya baya da suka kasance a wannan filin wasa domin su kalli bikin ɗaga kofin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kasan lokacin cutar COVID-19 ta zo ta baza wuri in gaya maka, kowa yana gida sai sanitizer kawai da face mask ake maka. To abin da ya faru kenan, Liverpool a wannan lokacin ta girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. To yanzu Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool mintuna 90 ne kacal tsakanin ƙungiyarsa da girgiza wannan kofi a gaban magoya bayan ƙungiyar a cikin wannan filin wasa nasu, a gaban magoya baya gabaki ɗaya, ilahirin su iyaye da kakanni duka. Kowa zai fito domin ya kalli wannan biki ƙwarai da gaske, musamman idan har Liverpool ɗin ta dage ba ta yi rashin nasara a wannan kara ba. Shine kaɗai abin da ba ta so a wannan wasa. Kunnen doki, alhamdulillahi kofi ya shiga.
Nasara a gagarumin alhamdulillah za su rubuta ma da manyan harba, sun riga sun girgiza wannan kofi gabaki ɗaya, an riga an wuce wajen ko shakka babu. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wato Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci, magana ta gaskiya shine kamar yadda mai horo sun ya bayyana, sun zauna sun kalli karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace da Arsenal. Sun kalli wannan wasa duk domin ganin cewa sun riga sun fara biki daga wannan wurin, amma biki bai faru ba. To daga wannan lokaci zuwa yanzu lissafi ya sauya gabaki ɗaya, dan yanzu fatan bikin gabaki ɗaya na hannunsu ne idan har suka yi abin da ake buƙata a wannan wasa. Wannan mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tarihi zai kafa ba, dan zai fi sahun masu horaswa ne ɗaiɗaiɗai har guda huɗu, kuma zai zama mutum na biyar da ya lashe gasar ajin Premier kakansa na farko a wannan gasa na cin kofin Premier. Zai fi sahun mai horaswa Jose Mourinho, Carlo Ancelotti, mai horaswa Manuel Pellegrini da kuma Antonio Conte mai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, wanda su ma duk a kakarsu ta farko suka samu nasarar girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta cancanci yabo saboda rawar da suka taka na lashe wannan kofi ko shakka babu na gasar ajin Premier. Arne Slot ya shigo cikin sansanin Liverpool ya sauya abubuwa nan da can, kuma harka ta kankama, sun tafi wasanni 14 a filin wasa na Anfield ba tare da an doke su ba, inda suka lashe wasanni shida daga cikin shida da suka gabata a wannan filin wasa ko shakka babu, wanda hakan ya tallafa musu domin ganin cewa sun samu nasarar girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske idan har suka samu sakamakon da ake buƙata a wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Tottenham ɗin da yanzu haka tazaran maki 42 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na ga maka. Su sai dai su fito su yaƙin kare mutuncin su kawai a wannan wasa. Amma duk wani abu bayan wannan zance ne na banza, suna ƙasan teburi ne, ba neman gasar cin kofin zakaru suke ko gasar Conference ko Europa ba. Su suna ganin ma Europa za su cinye gaba ɗaya domin ganin cewa sun samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru kai tsaye. Yasa har yanzu ba su kori Ange Postecoglou ba ina ga maka. Mai horaswa Arne Slot kamar yadda nake faɗa ya shigo ya ɗan sauya abu ɗaya nan, ya sauya abu ɗaya can, ya ɗan gyara gabas ta nan, kudu da yamma ta can, ya ɗan sauya fasalin wasan ƙungiyar ta Liverpool kawai gabaki ɗaya shine abin da ya kuma gashi sun kai ga wannan mataki na girgiza wannan kofi. Kuma ba wannan ba, raunuka ma sun tallafa ƙungiyar ta Liverpool. Ba wai ina cewa Liverpool ba su ƙoƙari ba ne, a dama kana buƙatar abubuwa su tafi a matakin da kake so da dama domin ka tsira da wato abin da kake so a ƙarshe. Dan a wannan kakan Liverpool raunukan da 'yan wasan da suka fuskanta guda 37 ne kawai, wanda Arsenal ta samu ninkin wannan kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Amma duk da haka dole mu jinjina Arne Slot wanda ya shigo bai ce fa ni ba a cikin sansanin Liverpool, gashi ya tsinci kansa a matakin lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Magana ta gaskiya shine maganar raunin nan shine bambanci tsakanin ina jerin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. Amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta cancanci lashe wannan kofi na ga maka. Ta cancanta, ba ma wani dogon zance, su girgiza kofin su kawai mai ban kwana da Premier gabaki ɗaya shikenan. Sai mu ci gaba da kallon su Manyu da ake gwagwarmaya a daidai wannan gabar. Ka san me? Karkare ta cikin sansanin Manchester United. Mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United karawanta da AFC Bournemouth a filin wasa na Vitality a daidai wannan lokaci. AFC Bournemouth ƙungiya ce wanda a wannan matakin ƙwarai da gaske tana nan tana fafutuka na ganin ta samu tikitin danganawa ɗaya daga cikin gasanni, gasar cin kofin Europa, gasar cin kofin Conference ko ma gasar zakaru a wato ƙarshen wannan kakan ko shakka babu. Kuma tana yunƙuri ne na ganin ta kasance ƙungiya na shida a tarihi wanda ko in ce ƙungiya na shida a wannan kakar, ba ma a tarihi ba, ba ban sai dogon zance ba, ƙungiya na shida a wannan kakan wanda take da yaƙinin doke Manchester United wasanni guda biyu a wannan kakan gida da waje a gasar ajin Premier. Yanzu haka ƙungiyoyi biyar sun yi haka. Ƙungiyoyi biyar sun doke Man U gida da waje. To ita ma AFC Bournemouth tana lissafi tare da addu'an za ta bi sahun waɗannan ƙungiyoyi guda biyar don ta zama ƙungiya na shida wanda za ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United gida da waje a wannan kakan a gasar ajin Premier. Man U ne sai a hankali. Daga nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon da wannan bikin da suka yi na mintin ƙarshe hauragiya hayaniya zuwa ga matakin Wolves da doke su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ciɗe tik mai ban haushi, wanda shine rashin nasara na 15 da suka yi a wannan kakan karo na farko tun kakan 1999 zuwa da 1989 zuwa 1990 kamar da bayanai suka tabbatar. Wannan shine kakan da aka doke su fiye da haka kamar da bayanai suka tabbatar. To matsalar Man U kenan a wannan kakan, baka isa ka ce ga abin da za su yi ba, baka da tabbas akan komai akan su a wannan kakar ko shakka ba. Amma ba dole sai sun ceto wannan kakan, kuma ƙofa ɗaya suke da shi ne ceto wannan kakan gabaki ɗaya shine su lashe gasar cin kofin Europa.
Ranar Alhamis suna shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao a wato gasar cin kofin Europa domin su lashe wannan gasa a yaƙinin su kamar da bayanai suka tabbatar. Wanda Manchester United a daidai wannan lokaci alaman tambayar shine shin da wane ne ma wasu 'yan wasa ne Amorim zai amfani da su domin tunkaran wannan wasa. Ina tuno ai ya bayani ya ce magana ta gaskiya shine wasan sunan da za su yi zai iya canja lissafinsa gabaki ɗaya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao. Na ce eh kuma haka ne, eh haka ne gaskiya. Amma kuma a wannan mataki manyan bayanai sun tabbatar da cewa ba su taɓa tafiya wasanni guda biyar ba tare da sun yi nasara a gasar ajin Premier ba. Yanzu dai an buga huɗu. Wataƙila wannan kara da FC Bournemouth ya zama na biyar ɗin kuma a samu wani tarihi mai muni kuma du da Manyu za ta kafa ƙwarai da gaske a wannan kakan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth tazaran maki 8 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa duk tana da kwanton wasa a hannunta. Suna da yakinin dangana ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai kamar da na baya ma nasara ɗaya kacal suke da shi daga wasannin su guda bakwai da suka gabata. Maganan gaskiya shine ƙungiyar a wannan kakan ana tsammanin ta zira ƙwallo 2.1 a gidanta a wannan kakan. To ana tsaye a wasannin da fafata yanayin damammakin da take haɗa da komi da komi. To ƙwallon gabaki ɗayan lissafin an bayyana cewa shine mafi ƙaranci a wannan kakan a gasar ajin Premier. Kaga su ma suna da matsalar zira ƙwallo kenan kamar Manchester United. Duk haka suke matsaloli na zira ƙwallo da su gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Nake to wasan zai yi daɗi ne ma ko zai muni sai abin da Allah ya. Amma dai za mu je mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Lokacin Allah ya sa ciki na ci ne ciwo, kai ka san da ciki na ke ciwo kuwa, subhanallahi. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Ruben Amorim an masa tambaya dangane da shin ko yayi nadamar kama aiki a cikin sansanin Manchester United. Amorim ya bayyana cewar ko kaɗan shi dai abin da ya sani ƙwarai da gaske shine da ya fara a farkon kakan wasa da hakan zai taimaka masa domin ganin cewar ya fara a mataki mai ƙarfi. Amma duk da haka ya san wannan gwagwarmayar da ake zai tallafa musu a shekaru masu zuwa domin gina wannan ƙungiya ta Manchester United kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Shi da kansa Amorim ya tabbatar da cewar Manchester United tana shan wuya ƙwarai da gaske a wannan mataki ko shakka babu, amma ya tabbatar da cewa ana samun ci gaba a salon wasansu, dabarun wasansu, lissafin su na tunkaran wasanni da yanayin da suke tunkaran waɗannan wasanni akwai canji ƙwarai da gaske kamar da mai horo sun ya bayyana. Amorim ya ƙara jaddada cewa ba shi da nadama ko na minti guda na karɓar aikin Manchester United a lokacin da ya karɓa wato watan Nuwambar da ya gabata kamar da mai horo sun ya jaddada a ganawansa da manema labarai a daidai lokacin da Man U take shirin tunkaran Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To za mu zuba ido mu gani. Na riga na kammala karewa ne yanzu ciki na ya riga ya gama magana, ya kamata in dakata haka ya ishe ni gaskiya. Mu tara a faifan bidiyo na gaban Allah da za mu ɗora daga inda muka tsaya idan Allah ya kai mu. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.